بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 26 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine majalisunmu na 141 a cikin tafsirin wannan sura, Suratul Baqara. Za mu tashi a cikin ayar da muke tafsirin ta, aya ta 196 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da na umara dan Allah. Fa in uhsirtum, idan an tsare ku, famastaysara min alhadi, to sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahilla, kada ku aske kawunan ku har sai hadaya ta isa wurin yankanta. Faman kana minkum maridan, Aw bihi adhan min ra'sihi, to wanda ya kasance daga cikin ku ba shi da lafiya ko kuma yana tare da wata cuta a kansa, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, to yayi aski sannan ya ba da yayi fidya ta hanyar yin azumi ko kuma sadaka ko kuma yanka. Fa idza amintum, to amma idan kun amintu, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda yayi tamattu'i ta hanyar yin umara zuwa hajji, famastaysara min al hadi, to sai ya bayar da abin da ya sawwaka, sai ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, sai ya yi azumin kwanaki 3 a lokacin aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, da kwanaki 7 idan kun dawo gida. Tilka asharatun kamila, waɗannan su ne 10 cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, wannan hukunci na ga wanda iyalansa ba su kasance wato a gari mai alfarma ba. Wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, ku kuma sani lalle Allah mai tsananin ukuba ne. A wannan aya mun fara tafsirin ta, mun zo kan gabar fadar Allah subhanahu wataala, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, kada ku aske kawunan ku har sai hadaya ta isa wurin yankanta ko lokacin yankanta. Wannan bayani ne ga cewa mai hajji zai lizimci ihraminsa, ba zai cire ihraminsa ba har sai ya yanka hadayarsa. An yi maganar yankan hadaya a nan, abin an yi maganar aski a nan domin ya zama shimfiɗa ne ga faɗar Allah subhanahu wata'ala, faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, domin nan gaba za a zo a yi maganar wanda yake da larura a kansa, larura da za ta sa shi sai ya yi aski, tare da cewa kuma an hana wanda yake cikin ihrami yin aski. To wannan magana ita ta sa aka kawo maganar aski, tare da cewa akwai wasu abubuwa da suke kwatankwacin aski wajen hana mai aikin umara ko mai aikin hajji, kamar sa turare. Wannan zai sa mu fahimci cewa dukkan wanda ya shiga cikin ihrami, to waɗannan abubuwa sun haramta a gare shi. Aski ya haramta a gare shi, aski akaifa, a wato abin nan cire akaifa, yanke akaifa ta haramta a gare shi, sa turare ya haramta a gare shi, da sauran abubuwan da ake bayanin haramta su ga wanda ya shiga aikin ihrami. Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, kada ku aski kawunan ku har sai hadaya ta je wajen yankanta. Al-mahil, abin da ake nufi da al-mahil shine makanul hululi aw zamanuhu, ana nufin gurin da ake yanka hadaya ko kuma lokacin da ake yanka hadaya. Gurin da ake yanka hadaya shine al-haram, gurin da ake kuma lokacin da ake yanka hadayar shine lokacin da wato goma, ranar 10 ga wata, shine yawmun nahar. Allah ce faman kana minkum maridan, to wanda ya kasance daga cikin ku ba shi da lafiya, aw bihi adan min ra'sihi, ko kuma akwai cuta tare da shi a kansa. Anan ana nufin dukkan wata rashin lafiyar da za ta zamo tare da shi wadda za ta sa wato ya buƙaci sai ya aske kansa. Ana aw bihi adan min ra'sihi ana nufin abin da yake samun kansa na rashin lafiya ko kuma na ƙwarƙwata. Anan ba ambaci ƙwarƙwata ba, duk da cewa kamar yadda zai zo a cikin sababin nuzul yana daga cikin abin da ya sa ma ayat ta sauka, kasancewar wani ƙwarƙwatar jikinsa ta dame shi. Allah ya saukar da wannan aya domin a gaya masa cewa, a nuna musu cewa ya halatta a irin wannan yanayi su aske kansu. Allah ya ce to wanda yake da cuta a kansa ko yake cikin wata larura da za ta sa shi dole sai ya aske gashin kansa, to yana iya ya aske. Idan ya aske, fa fidyatun min siyamin, to wajibi ne yayi fidiya ta hanyar yin azumi. Anan an shafe almusnad din, kama a ce fa alaihi fidyatun min siyamin, wato ma'ana falyahliq, ya aske kansa, in ya aske kansa wa alaihi fidyatun min siyamin, wajibi ne a kansa yayi fidiya ta hanyar yin azumi. Allah subhanahu wata'ala ya dunkule fidiyar, bai faɗi ta yaya zai, wato bai faɗi miƙdarinta ba, bai faɗi Wato gwargwadon yadda za a yi ta ba. An ce dai azumi, azumi kwana nawa, anan Allah bai faɗa ba. Haka nan an ce sadaka, sadakan nan yaya za a yi ta, Allah bai faɗa ba, ya dunkule abin. Haka nan nusuk, yanka, shi ma ba a faɗi me za a yanka ba. Sunna wacce ita sunna ce ta yi bayanin wannan. As-Sa'di, al-Allamatu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, a cikin tafsirinsa Taysirul Karimur Rahman yana cewa da wannan aya ake kafa dalili akan cewa wanda yake tamattu'i, wato wanda yake hajjin tamattu'i, idan ya koro hadayarsa, shine mai kirani, to ba zai warware umararsa ba, wato ba zai warware ihraminsa ba kafin ranar 10 ga wata ta Zulhijja, shine ranar babbar sallah. Sai ranar babbar sallah an yanka, to a lokacin ne zai warware ihraminsa. Idan yayi dawafi, yayi sa'ayin umara, to zai ci gaba da zama cikin ihraminsa domin aikin hajji. Ba zai yi ihrami ba saboda ya ko ba zai yi wato warware ihraminsa ba saboda ya koro hadayarsa, ya taho da hadayarsa tun daga garinsu. Kuma zama a cikin wannan ihramin nashi ba tare da ya warware su ba, ba tare da ya cire su ba, babu shakka akwai nuna kaskanci da nuna karaya gaban Allah subhanahu wataala da nuna buƙatuwa zuwa ga Ubangiji da tawalu gare shi, wanda wannan maslaha ce ga bawa, kuma ba wani abu ne da zai cutar da shi ba dan ya ci gaba da zama cikin ihraminsa, matuƙar dai yana cikin hajji ta kirani, wato ya haɗo umara da hajji lokaci ɗaya zai yi su. Amma idan aka samu da wani abu na cuta ko cutuwa tare da shi a kansa ko a jikinsa wanda zai buƙaci dole sai ya aske kansa saboda ƙuraje ko kuma saboda ƙwarƙwatar da za ta ke damunsa, to wannan ya halatta ya aske kansa. Idan ya aske, to zai yi fidiya ta azumin kwanaki 3, ko kuma ya bada sadaka, ya ciyar da miskini guda 6, ko kuma ya yanka abinda ya isa a yanka shi alayya. Yana da zaɓi cikin waɗannan abubuwa guda uku: fa fidyatin min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, ko yayi azumi, ko yayi sadaka, ko yayi yanka. Malamai Sa'idi yake cewa wa nusuku afdalu, yankan shi yafi, sannan mabiyi masa sadaka, sannan kuma azumi shine na ƙarshe. Wato yankan, saboda kasancewar abin da zai bayar ta hanyar yanka zai fi tsada, kuma sannan zai fi zama abin da mutane suke sha'awa, waɗanda zai yankan saboda su ne fakirai. To idan ba zai samu damar yayi yanka ba, to yayi sadaka, shi ma wani abu ne da zai taimaka wa fakiri da shi, shi yasa ya ambace shi a na biyu. Idan ba zai samu damar yin wannan ba, ya ce to sai ya azumi. Azumi wani abu ne da zai takaita a kansa, sai aka fifita ibadar da amfaninta zai kai ga wasu sama da ibadar da za ta takaita a kai karan kanka. Wannan shine abin da ya kamata kowane lokaci musulmi ya fahimta. Idan yana da halin yin ibada guda biyu, ɗaya ta takaita a kansa shi kaɗai, in yayi shi kaɗai zai mori abin, da kuma wacce idan yayi zai mori abin kuma wasu ma za su mori ibadan nan tashi, to yayi wacce amfaninta zai tsallaka zuwa wasu ya fi falala sama da yayi wacce amfaninta zai takaita a kansa. A hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdurrahman ibn Abi Layla daga Ka'ab ibn Ujrah radiyallahu anhu, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace ya ganni ƙwarƙwata tana zubo min akan fuskata, sai yace da ni ayuzika hawa murasika ko hawa muka, wannan ƙwarƙwata tana cutar da kai ne? Sai na ce da shi na'am, ƙwarai da gaske. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce shi da ya aske kansa. Wannan lokaci, a lokacin da abin ya faru shine lokacin Hudaybiya, lokacin da suka je wannan umarar da kafirai basu basu sun shiga sun yi ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana wa sahabbansa cewa za su warware ihramin su a wannan lokacin ba, suna tsammanin cewa za su samu shiga garin Makka har su yi wannan umara. Yace to sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar ta fidiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Ka'ab ibn Ujra da ya ciyar da miskinai 7 mudu 12, kowanne kenan cikinsu zai bashi mudu 2, ko kuma ya yanka wato akuya, ko kuma ya azumin kwanaki 3. Hakanan Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdurrahman ibn al-Asbahani yake cewa naji Abdullah ibn Ma'qil yana cewa na zauna a wajen Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu a wannan masallacin, yana nufin masallacin Kufa.
Sai wani mutum ya tambaye shi game da fidiyar azumi, sai yake ce masa an ɗauke ni ranga-ranga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wal qamlu yatanatharu ala wajhi, a lokacin kwarkwata na zuba akan fuskata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma kuntu ura anna al-jahda qad balaga bika hadha, ban yi tsammanin cewa al'amarin wahalar taka ta kai haka ba. Amma tajidu shatan, annabi ce ba za ka iya samun akuya ba wacce za ka yanka? Ka'ab ibn Ujra ya ce sai na ce a'a. Sai ya ce da ni sum thalathata ayyam aw at'im sittata masakin likulli miskinin nisfu sa' ko nisfa sa'. Yace ka yi azumin kwanaki 3 ko kuma ka ciyar da miskinai, wato mabukata shida, kowane mabukaci ka bashi rabin sa'i, wato mudu 2. Wahliq ra'saka, ka aske kanka. Yace fa nazalat fiya khassatan wa hiya lakum amma. Wannan aya ta sauka a kaina ni a keɓance, sannan kuma ita gare ku ce har ila yau gaba ɗaya. To duk abin da ya shafi, malamai suka ce duk abin da ya shafi mahzuratul ihram, abin da aka hana mai harami ya yi shi, idan buƙata ta sa shi zai yi, to idan har yayi to zai yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku: fa fidyatin min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. An-nusuk, asalin kalmar nusuk tana nufin ibada. Idan aka ce an-nusuk ana nufin ibada. To sannan ake amfani da ita akan abin yanka, duk abin da za a yanka domin a kusanci abin bauta da shi ana kiransa nusuk. Idan mutum ya gabatar da dabbarsa ya yanka ta domin Allah, to za a ce ya gabatar da nusukinsa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma mai ibada ana kiran shi annasiku. Yawanci an fi amfani da kalmar nusuk a wajen yanka. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Salati wa nusuki ay wa dhabhi, da sallata da yankana don na Allah ne. Allah ce fa idza amintum, to idan kun amintu, wato idan kun samu damar isa ga ɗakin Allah domin yin umara ko aikin hajji, babu wani abin da ya tare ku ko ya tsare ku a hanya. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, to duk wanda yayi tamattu'i ta hanyar yin umara, daga umarar kuma ya samu yayi hajji, wato tawassala bil umrati ila al hajji, ya samu yayi umara kuma daga nan ya samu dama ya ƙarasa yayi hajji. To bayan yayi wannan ya hajjinsa, fa mastaysara min al hadi, to zai yanka abin da ya sawwaka na hadaya, wato shine abin da ya isa a yi layya da shi, wato dabbar da ake yin layya da ita, da ita ake hadaya. Wannan jinin da zai zubar na abin layyarsa ko abin hadayarsa zai yi ne saboda samun damar ya yi ibada biyu a tafiya ɗaya. Ya yi umara ya kuma yi hajji a tafiya guda ɗaya, wato ya yanki tikiti ɗaya ba tare da ya buƙaci dawowa garinsu ba sannan ya kuma komawa. To tunda ya samu wannan moriyar, shine tamattu'i ɗin, ya samu wannan moriyar har ya yi ibada biyu a tafiya ɗaya, wato shine 2 in 1. To a nan famastaisara min alhadi, to sai ya bayar da hadaya kamar tukuici ne na wannan wato garaɓasa da ya samu. In ba haka ba, da ana iya cewa in kai umara ba ka da ikon ka yi hajji, sai ka koma garinku ka sake nemo guziri, ka biya kuɗin tikiti, ka yi biza, ka yi wane, sannan ka dawo ka yi hajji. To amma sai aka ba shi dama sai ya mori tafiya ɗaya, ya yi abu guda biyu, ya jefi tsuntsi biyu da hoge ɗaya. To samun wannan damar ita ce ta sa aka ce fa mastaisara min Alhaji. Hakanan mai hajjin tamattu'i wanda ya yi umara sannan ya cire kayansa ya koma cikin kayan gida ya ci gaba da amfani da abubuwan da da aka hana shi. To kaga wannan shi ma ya samu wata moriya wacce mai hajjin ifradi ba zai same ta ba, haka nan mai hajjin kirani bai same ta ba. To shi ma wannan zai sa shi shi ma ya yi hadaya, to shi ma sai ya ba da wani wato tukuci na hadaya bayan ya gama aikin hajjinsa. Haka nan wanda ya zo da kirani, wato ya gwama hajji da umara a lokaci ɗaya ya yi su, to shi ma ya samu wani sauƙi, tunda ya samu wani sauƙin yin ibada guda biyu. Sannan wasu abubuwan da ake yi su guda biyu, kamar mai tamattu'i zai yi su guda biyu, Shi idan yayi guda ɗaya ya ishe shi, kamar dawafi in yayi guda ɗaya ya ishe shi. Saboda haka kaga in ya sa'ayi, in yayi dawafi, in abin sa'ayi in yayi guda ɗaya ya ishe shi. Dawafi in yayi dawaful qudum, abin akwai dawaful hajji a kansa, amma sa'ayi idan ya riga yayi sa'ayin umara na farko, to ba sai ya kuma yin sa'ayi ba idan ranar wato yawmun nahar, ranar 10 ga wata na Zulhijja ta zo. Saboda haka wancan sa'ayi guda ɗaya ya ishe shi, kaga domin ya shigar da umararsa ne a cikin haji. To kaga wannan wata dama ce ya samu, musamman ma lokacin da zaka ga ana matsananciyar cikowa, ana turmutsitsi, ana yin wato ana yin sa'ayin cikin wahala da jigata, kai a ce da kai babu wannan, an yi maka rangwame, ka riga ka yi naka tun a farko, tun lokacin gurin yana shara-shara, babu wata wahala. To shi yasa wannan zai sa shi ma sai yayi hadaya, wato ya bayar da wani abu na hadaya. Wannan mafhumin wannan ayar yana nuna cewa wanda ya zo da hajjin ifradi, wato da ya zo da hajji ita kadai tilo ba tare da haɗa ta da umara ba, shi wannan babu yanka a kansa, babu hadaya a kansa. Sannan kuma wannan ayar ta nuna halaccin yin shi kansa aikin ifradin, tunda an yi maganar cewa to wanda ya yi tamattu'i ga abin da zai yi, kaga kenan akwai wanda ba tamattu'in zai yi ba, da ba tamattu'in zai yi ba kaga shi ba sai yayi ba. Inda a ce ba a yin ifradin, to sai ya zama ambatan hukuncin mai tamattu'i da abin da zai yi na hadaya, a ce wanda ya yi tamattu'i ga abin da zai, sai ya zama ba shi da amfani. Kawai da sai a ce wanda ya hajji ga yadda zai yi, tunda daman babu wani hajjin da ba wannan ba. To ambatan tamattu'i ya nuna akwai wani nau'in hajjin. In an ce tamattu'i ya ƙunshi tamattu'in da muka sani, a yi umara, a cire kaya, sannan daga baya a yi hajji. Ya kuma ƙunshi kirani, shine a haɗa hajjin da umarar a lokaci guda a yi su ba tare da rabe tsakaninsu ba. Magabata sun yi saɓani wajen tamattu'i da kuma yadda ake yin sa. To amma dai a jumhur sun tafi akan halaccinsa, kuma ya halatta mutum ya ɗauki umara a cikin ashhurul hajji, watannin hajji, kamar a cikin Shawwal ko a cikin Zulqa'ida, ya ɗauki umara, in ya gama umara ya yi zamansa, sannan daga baya kuma lokacin hajji ya haramar hajji ya je ya hajji. Yana iya yin umarar kuma in ya dawo ya je ya hajji, kamar ya samu hajji da umara ne a cikin ashhurul hajji a shekara guda ɗaya. Umar ibn al-Khattab an rawaito cewa yana hana mut'atul hajji, haka nan Usman ibn Affan, haka nan Abdullahi ibn Zubair. Kuma an rawaito cewa Ali ibn Abi Talib da Imran ibn Hussein sun saba musu akan wannan. Akwai riwaya cikin Sahih al-Bukhari daga Imran radiyallahu anhu yake cewa tamatta'na ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa nazala al-Qur'an, qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a. Min yi umar, min yi tamattu'i, min yi hajjin tamattu'i a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Alqur'ani ya sauka da wannan. Sai kuma wani mutum ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da ya ga dama na ra'ayinsa. Ibn Hajar yana cewa an hiƙa wato Al-Humaidi, wani ɗaya daga cikin malaman hadisi, ya hikaito cewa Imam Al-Bukhari ya ruwaito cewa wannan mutumin da ake magana a nan shine Umar ibn Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, cewa shine wanda ya hana yin hakan. Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana ganin alqarinu, wanda ya ɗauko hajji da umara tare, wato tun farko da ya zo yin niyyar hajjinsa yake ce labbaik Allahumma hajjan ko umratan wa hajja, ya haɗa umarar da hajji lokaci guda. A wurin Sayyidina Umar yana ganin cewa idan har ya ɗauko su haka, ya gama sa'ayinsa, ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa, to ba zai cire ihraminsa ba ya koma mai hajjin tamattu'i. An sani a gurin wasu malamai da yawa suna cewa mutumin da ya ɗauko wato ya ɗauko kirani, wato ya haɗa hajjinsa da umara lokaci guda, yana da damar bayan ya yi umara ya sake ra'ayi, ya cire ihraminsa ya dawo mai tamattu'i, ya tsaya akan wato umara kawai, sai kuma lokacin fita hajji yayi, yayi ihramin sai ya fita tare da alhazai. Da yawa daga cikin malamai suna ganin haka. Sayyidina Umar yana ganin idan har ya ɗauko su tare to kada ya datse su, ya ci gaba sai ranar da ya yanka, wato ranar 10 ga wata sanda ake cire ihrami, sai lokacin zai cire. Ba shi da damar ya datse umararsa daga hajjinsa.
Hadisi ya tabbata cikin sahihain daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na zo na sami Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa munikhun bil Batha, ya da zango a bayan garin Makka inda ake cewa Batha. Sai ya tambaye ni, Annabi ya tambaye Abu Musa. Abu Musa lokacin ya tafi daga Yaman, Annabi ya riga shi yo gaba a wannan hajjinsa ta ban kwana, Annabi ya riga shi yo gaba, shi daga Annabi daga Madina, shi kuma sai ya taho lokacin yana Yaman, sai ya taho daga Yaman, sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da zango a bayan garin Makka a wani guri da ake cewa Batha. Sai Annabi ya tambaye shi, bima ahalalta, wace niyya ka ɗauko? Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, na ɗauko irin niyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko, wato duk irin niyyar da ka ɗauka ni ma ita ce na ɗauko. Wato kamar a lokacin da ya zo ihrami sai ya ce nawaitu bi ko ahlaltu bima ahalla bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bai san me Annabi ya taho da shi ba, amma kawai sai ya ce na ɗauki irin niyyar aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki niyyarsa. To da ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, sai Annabi yake ce da shi, hal suqtal hadiya, ka koro hadayarka ne daga can? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koro hadayarsa tun daga Madina. To kai da ka taho daga Yaman ka ce ka yi niyya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka koro hadayarka ne daga can? Sai ya ce la, ban koro hadayata ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fatuf bil baiti wa bis safa wal marwa, ka je kai dawafin ka, kai sa'ayinka, thumma hilla, sannan ka warware ihraminka, wato kai umara shikenan ka dawo. Da can ya ɗauko niyya irin ta Annabi, kirani kenan. To amma Annabi yanzu ya mai da shi, ya mai da hajjin nan tashi ta koma umara kadai, daga baya ya zo yayi aikin hajji tare da alhazai. Abu Musa ya ce sai na je na yi dawafi, na yi sa'ayi, na zo gida, wata daga cikin dangina ta taje mun kai, ta wanke mun kaina. Wato ya fita daga halin mai umara, ya dawo abin nan, ya dawo kamar kowa. Abu Musa al-Ash'ari ya ce to na kasance ina yi wa mutane fatawa da wannan a zamanin shugabancin Sayyidina Abubakar da zamanin shugabancin Sayyidina Umar. Ya ce wata rana ina tsaye a lokacin aikin hajji, iz ja'ani rajulun, sai ga wani mutum ya zo gurina, ya ce innaka la tadri ma ahdatha amirul mu'minina fi sha'anin nusuk. Ya ce kai fa baka san sabon ra'ayin da Umar, wato sarkin mu'minai, ya kawo ba cikin sha'anin aikin hajji. Yana faɗa masa haka, wato yana gaya masa cewa akwai fa wata sabuwar fatawa fa ba irin taka ba da amirul mu'minin Umar yake yi. Yana gaya masa haka sai ya ce ya ayyuhan nas, Abu Musa sai ya ce ya ayyuhan nas, man kunna aftainahu bi shay'in falyatta'it, wanda duk muka zan mun yi masa fatawa da wani abu to ya dan tsahirta ya saurara. Fa hadha amirul mu'minina qadimun alaikum, ga sarkin mu'minai nan yana tafi, fa bihi fa atammu, ku yi koyi da duk abin da zai gaya muku. Wato kaga yadda rayuwar sahabbai take. Ana gaya masa haka bai ji cewa ai ya riga ya yi fatawa ba, saboda ka ba ja da baya, saboda ka sai ya yi shela, ya ayyuhan nas, mutane duk suka juyo. Ya ce to duk wanda muka yi masa fatawa da wani abu ko ma menene, tunda yanzu bai san menene ba, an dai gaya masa akwai wata sabuwar fatawa ta sarkin muminai, amma bai san wacce ce ba, sai ce to duk wanda muka yi masa fatawa to ya tsahirta, ya zo ya bari sai sarkin muminai ya zo, duk abin da ya faɗa kuma ya karɓa ya aiki da shi. Shikenan Sayyidina Umar ya zo, sai Abu Musa ya ce ya amiral mu'minina, ma hadha alladhi ahdatha fi sha'ni nusuk, wani abu ne ka zo da shi sabo dangane da aikin haji? Sayyidina Umar sai ya ce da shi inna akhudh bi kitabillah, idan littafin Allah za mu ɗauka mai aiki da shi, fa inna Allah azza wa jalla qala, to fa Allah cewa ya a cikin Alqur'ani, fa atimmul hajja wal umrata wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku da umara dan Allah, wato in kun fara sai kun kai ƙarshe. Yace wa inna akhudhu bi sunnati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, in kuma sunnar annabin mu za mu karɓa mu yi fatawa da ita, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yahilla hatta nahara alhadi, annabi bai sauke ihramin sa ba har sai da ya yanka hadayarsa, ma'ana sai da ya gama hajjin sa gaba ɗaya. Wato abin da Sayyidina Umar ya bayar da ansa a nan shine, mutumin da yayi ɗauko hajji da umara, to in yayi umara kada ya ce zai dakatar da aikinsa daga nan, Ya bari sai ya ƙara shi har ƙarshe, tunda Allah ce fa atimul hajja wal umrata lillah. Idan kuma in sunna aka koma, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauko kirani, ai bai warware ihraminsa ba, ya ci gaba da zama da ihraminsa har sai lokacin da ya yanka abin hadayarsa, sannan ya cire ihraminsa. Saboda haka Sayyidina Umar yake ba da fatawar cewa duk mutumin da ya zo da kirani, to ba shi da ikon ya ce zai juyar da kiranin nan nashi ya koma tamattu'i, ya koma umara. Ya zo da hajji, ya zo da hajji, ba shi da iko. A ka'idar a gurin da yawa daga cikin sahabbai, gurin da yawa daga cikin fuqaha, suna saba wa Umar radiyallahu ta'ala anhu a wannan ra'ayi nashi, suna ɗaukan abin da Abu Musa al-Ash'ari yake fatawa da shi, domin shi gashi ya ɗauko kirani, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi yayi dawafi, yayi sa'ayi, ya warware ihraminsa, wato ya tsaya da kan umara, daga baya ya shiga aikin hajji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa laula anna ma'i alhadi la ahlaltu. Yace ni ma ba dan na zo da hadayata ba, da na warware, wato da na koma mai umara kadai. Kaga wanda ya nuna kenan ya bar ihraminsa, bai zama mai umara ba, saboda ya riga ya koyi hadayarsa. Ashe duk wanda ya koro hadayarsa, to ba shi da damar yayi tamattu'i, sai dai ya kirani. Ba shi da damar ya koma mai umara kadai, dole sai dai ya ci gaba da zarce da aikinsa a haka har zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Taƙila Sayyidina Umar bai ji waccan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce laula anni anna ma'i alhadi la ahlaltu, bai ji cewa Annabi ya ce ba dan ya koro hadayarsa ba, shi ma da ya warware ihraminsa. Saboda ka wannan hadisi ya nuna cewa mutumin da ya ɗauko kirani yana iya warware shi matuƙar bai koro hadaya ba, amma in ya koro hadaya, to wannan ba shi da dama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan damar ba. Wasu sukan jingina wa Sayyidina Umar cewa yana ganin bai halatta a yi tamattu'i ba, cewa hajjin tamattu'i Sayyidina Umar ya hana. To wannan kuskure ne, Sayyidina Umar bai hana hajjin tamattu'i ba. Wannan ita ce fatawar Sayyidina Umar. Kuma dangane da tamattu'i, da Abubakar da Umar sun fi ganin mutum ya yi ifradi ya fi sama da ya yi tamattu'i. Ifradin da suke nufi shine idan yana so ya samu umara da hajji a shekara ɗaya, to ya zo ya yi umara a cikin watannin hajji, wato ya zo Shawwal, farkon Shawwal ko farkon Zulƙida, ya zo ya umara. In ya yi ya gama umararsa, to ya dawo garinsu. Lokacin da alhazai suke fita, ya kuma fita a cikinsu, ya kuma zuwa miƙati, ya ɗauki aikin hajji kaɗai, sai ya je aikin hajji. Kaga ya yi umara a tafiya mai zaman kanta, ya yi hajji a tafiya mai cin gashin kanta, bai haɗa su a tafiya ɗaya ba, domin suna ganin wannan ya fi lada. Su ma ba suna ganin cewa wajibi ba ne sai an yi haka, suna ganin wannan ya fi lada. Wannan ta sa Imam Malik ya fi karkata zuwa ga fifita hajjin ifradi akan hajjin tamattu'i. Imam Muslim ya fitar hadisi daga Jabir dan Abdullah, yake cewa Sayyidina Umar yana cewa ifsilu hajjakum min umratikum fa innahu atammu li hajjikum wa atammu li umratikum. Ku rabe tsakanin hajjinku da umara, ku raba tsakaninsu, domin wannan ya fi zama wato hajjinku ta cika, umara kuma ta cika. Wato yana ga kowace a yi mata tafiyar gashin kanta, a yi mata tafiya mai cin gashin kanta. Sannan a wata ruwa yana cewa inna Allaha yuhillu li rasulihi ma sha fa atimmu al-hajj wal umrata kama amarakum Allah. Cewa da ake masa hujja cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga abin da ya ce, to Allah yana halatta wa annabinsa abin da ya ga dama, ku dai ku cika hajji da umara domin Allah. Abdullahi dan Zubair radiyallahu ta'ala anhu yana ganin tamattu'i ya keɓanta da wanda aka tsare shi, aka hana shi shiga cikin garin Makka, alhalin ya ɗauko niyyar hajji, sai aka hana shi shiga cikin garin Makka har aka yi tsayuwar Arfa har lokacin, sannan ya samu damar shiga. To ya ce to a nan yana da damar ya yi umara, sannan shekara mai zuwa sai ya zo ya hajji. Ce wannan shine abin da ake nufi da man tamatta'a bil umrati ila al hajji, bil umrati ay ila waqti al hajj al qabil, yayi tamattu'i ta hanyar yin umara zuwa ga hajji mai a shekara mai zuwa. Shi haka ya fassara ayar, amma jumhurin malamai suna fassara ayar da cewa ila al hajji ay ila ayyamil hajji, yayi umara Ya gama har zuwa kwanakin hajji kuma in su zo, ba wai zuwa wata shekara ta daban ba. Allah ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wanda bai samu abin hadaya ba to sai yayi azumi kwanaki 3 a lokacin aikin hajji da kuma wato kwanaki 7 idan kun dawo gida. Wannan ga wanda ya rasa samun abin da zai yi hadaya da shi, wato mai tamattu'i ko kuma mai kirani, mutumin da ya hajjin tamattu'i ko ya hajjin kirani sai ya rasa abin da zai yi hadaya da shi, ba ya da kuɗin da zai sayi dabbar da zai yi hadaya, to wajibi ne a kansa maimakon wannan hadayar da ya kasa yi sai ya azumin kwanaki 3 a lokacin hajji da kuma kwanaki 7 in ya koma cikin iyalansa, wanda aka tattara waɗannan bakwai aka tara da uku aka tara da bakwai 10 kenan. Azumin kwanaki 3 a hajji lokacin ce yana farawa daga lokacin da ya yi niyyar hajjin, daga lokacin da ya shiga niyyar aikin hajji, aikin umar har zuwa lokacin da za a tsayuwa Arfa. Wannan kwanaki 3 zai iya yin su a cikin wannan. Mutumin da zai je ya yi hajji ya tafi a cikin ƙarshen Zulqa'ida misali ko farko-farkon Zulhijja, ya ɗauki niyyar aikin umara, tamattu'i kenan, ya ɗau niyyar aikin umara, shi karan kansa ya san cewa ba ya da kuɗin da zai sai abin layya, ya san ɗan guzurinsa bai wuce abin da zai ci ya sha ba, ya yi kuɗin mota da shi. Ba maganar tsaraba fa ake ba, kakka ce ɗan kuɗinsa bai wuce kuɗin tsaraba ba. Inda yana da kuɗin tsaraba kuma kuɗin tsaraban nan za su yanka dabba, to ya sani abin da ya je fa neman lada ya je, neman lahira ya je, ba tsaraba ya je yi ba. Ina jin ma mu al'ummar Afirka mu kaɗai ne ma muke tsaraba ba. Mu ne muke da in za ka je maka sau 100 sai ka yi tsaraba sau 100. To idan ya ji cewa ba shi da kuɗin da zai ishe shi har ya yi buƙatunsa na ci da sha da kuɗin mota da masauki da sauransu a cikin garin, a cikin wannan kwanakin da zai yi, ba su ishe shi ba, to kaga tun daga lokacin ihrami ya san halin da yake ciki, ya san mai aljihunsa yake ciki. To yana shiga aikin umara tun daga lokacin ma yana iya fara azuminsa. Wannan guda ukun da aka ce thalathatu ayyamin fil hajji, kwanaki 3 ɗin nan da aka ce a hajji, to zai iya fara su tun daga lokacin har zuwa ranar Arfa, har zuwa ranar Arfa. Wanda ya ga dama ya azumce su gaba ɗaya ukun a jere, wanda ya ga dama kuma ya rarraba, ko ya musu siyamu Dawud, ko ya kuma siyamun da ya ga dama. Wanda kuma ya kasa abin nan, wanda ya kasa ko ya manta ya azumce su kafin ranar Arfa, to ya halarce azumce su fi ayyamit tashriq. Ayyamut tashriq shine kwanan abin nan, kwana na 11, 12, 13, sune ayyamut tashriq. To wanda bai samu ya azumce su ba a waɗancan kwanakin na gabanin Arfa, to yana da damar ya azumce su bayan an gama aikin hajji a kwanakin zaman Mina, kwana na 1, na 11, na 12, na 13, to zai iya azumta su banda kwana na 10, saboda kwana ranar sallah ne, ba azumi a ranar sallah. Ibnu Abi Hatim ya fitar da ruwaya a cikin tafsirinsa da kyakkyawar da ingantacciyar salsala daga Az-Zuhri, shi kuma daga Urwa, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ta kasance tana cewa as-siyamu liman tamatta'a bil umrati ila al-hajj liman lam yajid al-hadiya ma bayna an yuhilla bil Hajj ila yawm Arafa, faman lam yasumhu sama ayyama minan. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa azumi ga wanda yayi tamattu'i da umara ta hanyar yin umara sannan yayi hajji, ga kuma bai samu hadaya ba, bai samu abin yin hadaya ba, tace yana yin ne tsakanin lokacin da zai yi niyyar wannan aikin umara ko yayi niyyar aikin hajji har zuwa ranar Arfa. Faman lam yasumhu, wanda bai samu ya azumce su ba kuma, sama ayyama minan, sai ya azumi a kwanakin zaman Mina. Wannan an rawaito wannan daga Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas da almajirinsa ko bararren bawansa Ikrima da Al-Hasan al-Basri da Ata ibn Abi Rabah da Tawus. Tawus da Ata suna da wata kaulin daban, suna cewa yana da damar ya azumce su fil ashr al-awwal min Dhul-Hijja.
Wato a goma ta farko ta Zulhijja, ƙarshen ta shine ranar Arfa, banda ranar 10, domin ranar 10 ranar sallah ce. Haka nan an rawaito daga Ubaid ibn Umair da Urwa ibn Zubair cewa mutum zai iya azumtar ta ayyamut tashriq. Wasu suna cewa babu laifi idan ma zai azumci wasu a cikin watan Shawwal, domin watan Shawwal yana daga cikin ashhurul hajji, yana daga cikin watannin hajji. Wannan kaulin an rawaito shi daga Mujahid da Tawus, almajiran Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Akwai cikin malamai waɗanda suka sanya waɗannan kwanaki uku, salasati ayyamin fil hajj, suka ce su ne a ranar 7, wato kafin ranar tarwiya, sai kuma ranar tarwiya rana ta 8 ga Zulhijja lokacin da ake fita Mina, alhazai suke fita Mina, sai kuma ranar tarwiya abin nan, sai kuma rana ta 9 shine ranar Arfa. Ranar Arfa wato ga wanda yake alhaji ba a buƙatar, wato ba a sanya azumce shi. Akwai ruwaya daga Ibnu Abi Hatim daga Ja'far ibn Muhammad an abihi an Ali yake cewa fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, ya ce qabla tarwiya, kafin ranar tarwiya wato rana ta 7, sai yawmut tarwiya rana ta 8, sai kuma yawmu Arafa ranar Arfa. Mutumin da zai azumce su kafin Arfa, wannan zai fi masa sama da wanda zai bari har ya shigo da ranar Arfa a ciki, domin ranar Arfa ana buƙatar mahajjaci ya zamo cikin kuzarinsa da ƙarfinsa da karsashinsa da annashawa. Saboda me? Saboda a wannan lokacin lokaci ne da ake buƙatar addu'a. Ana ce a cikin addu'a, domin Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'ar bayansa a wannan lokaci, a wannan fili. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya tsaya bayan sallah azhar, ya tsaya yake akan taguwarsa har ba shine ya bar gurin da yake ba har sai da rana ta faɗi. Ya ɗaga hannu kuma banda addu'a ba abin da yake. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nace da addu'a a irin wannan lokaci, duk da abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya masa alkawari, shi fa ya riga ya kama dahir, ya kama tabbas, amma duk da haka da ya tsaya wannan gurin ya dinga addu'a, ya dinga addu'a tun bayan azhar sai da rana ta faɗi. To ina kuma ga sauran al'umma waɗanda rayuwarsu take cike da laifuffuka da gazawa, ga kuma kwaɗayin bala'i, buƙatu ba ƙaƙƙautawa. Kaga ai su ya kamata ya kasance suna da wannan nacin. Don haka duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar azumin ranar Arfa, wanda ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo, to amma addu'a a wannan lokacin da barin yin azumin ga alhaji shi ya fi masa, shi ya fi masa sama da yayi azumi a wannan lokacin. Saboda haka mutum ya yi haƙuri, ko da ya kasance ya yi azumin mukan nan guda uku kafin ranar Arfa, in kuma har haka bata samu ba, to ya azumce su ayyamat tashriq, wato a cikin kwanaki uku ɗin nan na bayan wato hajji. A kwanaki bakwai kuma da Allah ce wa sab'atin idza raja'tum, da kuma kwanaki bakwai bayan kun dawo gida. To wannan kwanaki bakwai bayan an dawo gida ya halatta mutum ya fara azumin tun a hanya, tun ma kafin a dawo gida din, irin zaman banza din da ake a Jidda, ina je a rufe zuba alhazai ba jirgi. To da ka zauna ba jirgi ba abinci, gara kai azumin har in har akwai azumin a kanka, to gara kai wannan azumin. Kana iya farawa tun daga nan. In kuma ka bari sai ka dawo gida ka huta ka nutsu, to wannan afdalu, wannan yafi. Domin halin tafiya ba hali ba ne na yin azumin farillar da yake da isasshen lokaci, shine alfardul mutlaq, farillar take da isasshen lokaci kamar wannan, ko kuma azumin nafila. Halin tafiya ba hali ba ne na yin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa bayansa damar su azumci waɗannan kwanaki guda bakwai idan sun dawo, rahmatan bihim wa rukhsa, dan ya zan rahama gare su, ya zan kuma sauƙi gare su. Sai ya zama na Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mafi ƙarancin kwanakin su ne kwanaki uku, sai aka sanya su a lokacin hajji, don a wannan lokaci akwai wahalhalu, akwai buƙatar hutu, akwai buƙatar ƙarfi. Sai aka ce to uku rak zaka azanta. Sauran masu yawan kuma aka ce idza raja'tum, idan kun dawo gida kun huta kun nutsu, duk hankalinku ya da jikinku.
To a lokacin kuma sai ku yi azumi guda bakwai. Kaga wannan shi yake fassara maka cikakkiyar rahamar Ubangiji subhanahu wataala da yake nufi ga bayansa a cikin dukkan abin da yake shar'anta musu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake nufi da ku, ba ainihin gallazawa ko wahalarwa yake nufi da ku ba. Mujahid yana cewa wa sab'atin idza raja'tum, da bakwai, wato kwanaki bakwai, idza raja'tum, idan kun komo gida. Yace in sha'a samaha fi tariq, in ya ga dama ya azumce ta abin nan a hanya, inna ma hiya rukhsa, domin dai wannan sauƙi ne aka bashi. Allah ce tilka asharatun kamila, waɗannan kwanaki ne 10 cikakku. A nan aka ce ashara, aka tara bayan an ce uku bakwai, kowa da an ce uku da bakwai ya san 10 ne, sai aka ce 10, tilka ashara, sai aka kuma tara maka, aka baka total, aka baka jimilla. Menene hikimar ba da jimilla? Wasu malamai suka ce taukidi ne, dan a ƙara tabbatar maka da abin ƙwaƙwalwarka, kamar yadda zaka ce ni ne na rubuta masa da hannuna. Ka ce ni ne na rubuta masa, to dama ka ce kai ne ka rubuta masa, an san cewa da hannun kai ke rubutu, ba da kafa ba ko da ka, amma sai ka ce ni ne rubuta masa da hannuna. To wannan da hannuna din kaga dan ka ƙarfafa maganar cewa kada ma ka kawo wani tunani ko sawa ne ayi shi na ce na rubuta masa ba ni ne, a'a ni ne da hannu. To wannan da hannuna din shine kamar ashara din da Allah ya faɗa dan ya ƙarfafa magana. Wasu suka ce a'a, an ƙara ƙarfafa maganar ne domin kada ka zaci cewa akwai wani abu saura. An ce uku, an ce bakwai, kada wani ya zo ya ce to akwai wani ma da ba ambata a nan ba, amma dai ana so a yi shi. To sai Allah ya cike lissafin ya ba da total, saboda kaga an riga an sa total, ba kuma sauran wani zo ƙara wannan. Suka ce saboda linafi tawahumi an yakuna baqiya shay'un mimma yajibu sawmuhu. Az-Zajjaj a cikin littafin Sama'anul Qur'an yake cewa abin da aka sa aka ce tilka ashara, aka ce waɗannan 10 kenan, 10 cikakku, ce saboda kada a kawo tunanin cewa abin da ake nufi a nan zaɓi tsakanin mutum ya azumci kwanaki 3 a hajji ko ya azumci kwanaki 7 idan ya dawo gida. Wani na iya cewa ai zaɓi ne aka bayar, aka ce 3 a hajji, aka tsaya akan 3 saboda a lokacin hajji akwai wahala, sai aka ce to ko ka zaɓi 3 a hajji ko ka zaɓi 7 in ka da gida. Suka ce saboda wawun a larabci wani lokaci tana iya zuwa littakhir dan ta ba da zaɓi, kamar yadda za ka iya cewa mutum jalisil Hasan wa ibn Sirin, ka zauna, wato ka zauna gaban Hasan al-Hasan al-Basri ko ka zauna gaban Ibn Sirin. Amma aka yi amfani da wawun, ko ka zauna gaban su su biyun ko ka zauna gaban ɗaya daga cikinsu. Da zai zauna gaban duka biyun ko ya zauna gaban ɗaya daga cikinsu, to da zai zo da abin da aka umarce shi da shi. To sai aka kawo wannan ashara don a kore wannan tunanin da zai iya zuwa a kwakwalwar wasu su ce zaɓi ake nufi, musamman ma idan aka kula cewa ukun da aka ce a hajji, wato a hajji lokacin wahala ne, bakwai kuma lokacin da aka da gida ne. Wannan na iya kama wani cewa an rarrabe tsakaninsu, aka faɗi uku a can bakwai a nan, saboda a ba mutum zaɓi ya yi wannan ko ya yi wannan. To sai Allah subhanahu wataala ya ce tilka asharatun kamila, duka ake nufi kuma 10 ne cikakku, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. Ce mun yi wa Musa alkawarin kwanaki 30, dare 30, sannan muka cikashe su da 10, miƙatin ubangijinsa ya cika kwa dare raki 40. Wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wataala ya yi nufin ya gana da Annabi Musa alaihi salam cikin darare 40, to amma sai ya raba masa ita gida biyu domin ya fi sama wato sauƙi wajen isan masa da saƙon. Aka ce 30, sannan aka ce to ka ƙara da 10 su cika 40. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara da kalmar kamila, cikakku. Wannan dan a nuna wa cewa kai alhaji da aka baka wannan dama da ka rasa hadaya ko ka rasa abin da ka rasa abin yin hadaya, to in ka tashi yin azumin nan ka yi shi cikakke.
Ka yi shi cikakke, kada ka yi kwange a ciki. Duk yadda ake buƙatar azumi, ka kula dokokin azumin nan, ka kiyaye su. Kaga kamar ba azumin Ramadan ba ne, kaga cewa wasu abubuwa za ka iya kau da kai. A'a, duk abin da ake buƙatar mai azumi ya zama na kayi. Sannan kuma a yi kamar ana yin ishara ne, kamar ana nuni ne zuwa ga cewa a cikin yin wannan azumin akwai kamala gare ka kai kanka. Idan kai haka, to ka samu kamala, ka cika kanka, ka cika kuma ibadarka. Saboda haka akwai wannan. Allah ce zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Wannan hukunci na ga wanda iyalansa ba su zamo a cikin gari mai alfarma ba. Malamai sun yi saɓani wajen fahimtar zalika ɗin nan. Zalika ismul ishara ne. Wannan, to wannan me? Wasu suka ce zalika ya'udu ila aqrabil mazkur, yana komawa zuwa kusan abin da aka kawo a cikin wannan abin nan. Abin da aka yafi kusa shine maganar hadaya, domin cewa kai faman tama fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Sai aka ci gaba da kuma bayanin wanda bai samu hadayar ba ga yadda zai yi. Saboda haka zalika din tafi kusa da magana akan hadaya. Sai suka ce to abin da ayar take nufi, zalika wannan hukuncin na yin hadaya, na yin yanka, wanda bai samu ba kuma ya waɗannan azumin muka uku da kuma bakwai, wannan liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, ga wanda ba mazaunin garin mai alfarma ba ne, ba mazaunin garin Makka ba ne. Idan mazaunin garin Makka ne, to babu hadaya a kansa, domin shi babu wata daman wani wato rangwame da ya samu, daman shi a garin yake. Wancan da ya taho daga wani gari aka ce zo ya hada ya abin nan ya hada hajji da umara a tafiya ɗaya, shi aka yi wa rangwame. Saboda haka shi aka ce to a maimakon rangwamen da aka yi maka, sai ka kuma kai yanka, ka ba wa fakirai, ka ba wa talaka, kamar godiya da Allah da ya maka wannan rangwame. Shi ko wannan daman ɗan gari ne. Saboda haka a wannan fassarar, wadda ita ce fassarar da jumhur suka tafi akan ta, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, suna cewa mutumin da ya yi tamattu'i yana garin Makka, shi babu hadaya a kansa. Duk wanda yake cikin Makka ko kewayen Makka, wato ba can wajen miƙati ba, wanda yake kewayen Makka, a wajen Abu Hanifa ma ko da yana cikin garin wanda miƙati yake, wanda yake Jidda ko wanda yake Rabigh, to wannan idan ya yi tamattu'i ko ya yi kirani, to shi wannan babu kirani, kamar yana kasancewa ne ga wanda ya koro hadaya, shi wannan babu hadaya a kansa, babu hadaya a kansa. To amma wasu malamai kuma suna fassara cewa zalika ana nufin zalika tamattu, wato yin tamattu'i yana kasancewa ne, an halatta shi ne kawai ga wanda ba cikin Makka yake ba. To 'yan Makka su ba su da dama su yi tamattu'i, sai dai su yi hajji kawai, sai dai su yi ifradi, ba su da halin yin tamattu'i. In ka ce zalika ana nufin zalika tamattu, ya koma lamirin, ya koma ko abin ismul ishara din ya koma zuwa ga fadarsa faman tamatta'a bil umrati fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati, zamana magana tamattu'i ake. Suka ce to wannan yana nuna duk wanda yake cikin haram, wanda yake cikin garin Makka ko yake cikin garuruwan da suke gewaye da Makka ba bayan miƙati ba, suka ce to wannan babu tamattu'i a kansa, wato ba shi da damar yayi tamattu'i, sai dai kullum in ya tashi yayi hajjin ifradi, wato hajji ita kadai. Wannan shine mazhabar Abu Hanifa, kuma an rawaito wannan tafsiri daga Abdullahi dan Abbas da Ibn Umar da Ata da Tawus da Mujahid da Al-Hasan al-Basri da Al-Imam Az-Zuhri. Abinda zai karfafi wannan fassarar hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. A ciki yake cewa thumma amarana ashiyat at-tarwiya an nuhilla bil hajj. Annabi ya umarce mu a ranar 8 ga wata mu yi niyyar aikin hajji. Fa idza faragna min al-manasik ji'na, da inda muka gama yin ayyukan hajji sai muka zo muka yi dawafi bil baiti was safa, bil baiti wa bis safa wal marwa, muka yi dawafi a ɗakin Ka'aba, muka yi sa'ayi a Safa da Marwa. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qad tamma hajjuna, hajjin mu ya cika, wa alaina al hadi, kuma hadaya ta wajaba akan mu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce famastaysara min al hadi, ku bayar da abin da ya sawwaka na hadaya, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, ay idza raja'tum ila amsarikum, ya ce ana nufin idan kun koma garuruwanku. Ashatu tujzi, ya ce akuya ma za ta wadatar. Fajama'u nusukaini fi amin bayna al-hajj wal umra, sai sahabbai suka hada ibada guda biyu ta umara da ta hajji a shekara guda.
Fa inna Allah ta'ala anzala fi kitabihi, anzalahu fi kitabihi, domin Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan a littafinsa, wa sunnati nabiyihi, da kuma sunnar annabinsa, wa abahahu linnas. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya halatta wa mutane wannan, ghaira ahli Makka, amma banda mutanen Makka. Kaga a tafsirin Abdullahi dan Abbas yana ganin wannan zalika yana koma ga tamattu'i. Waɗanda suka zo daga nesa su suke da damar su yi tamattu'i, amma ghaira ahli Makka ya ce saboda Allah ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan hukunci na ga wanda iyalansa ba su kasance mazauna abin nan gari mai alfarma na Makka ba. Sannan Allah ya ce wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hukunce-hukuncen da suka shafi mai hajji, hajjin tamattu'i, hajjin tamattu'i da bayanin ihsari, tsare mahajjaci a hana shi shiga, da abubuwan duk da suka biyo baya. Bayan Allah dai yayi wannan bayanin, a ciki akwai abubuwan da suke da ɗan wahalhalu, sai Allah subhanahu wataala ya ja kunne. To kada mutum zai yi kai ya ce zai yi ujoro saboda ya san akwai wahala. A'a, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin nan na Allah, domin ittaqullah yana nufin ku kiyaye dokokin nan na Allah. Saboda haka duk wata doka ta Allah, daga ciki akwai hajjin da yanzu ake muku magana akan ta, to ku kiyaye dokokin Allah. Wa'alamu, kuma ku sani, kuma ku sani. Wannan dan a ƙara jawo hankalinku, a nuna muku muhimmancin maganar da Allah zai gaya muku. Shi yasa aka ce ku sani, kamar in kana so ka ja kunnen mutum kuma ka nuna masa girman maganar ka, ka nuna masa kuma da gaske kake, ka ce to ka sani fa. To wannan ku sani fa ƙara nuna himmancin maganar da Allah zai gaya maka ne. Wa'lamu, Allah na iya cewa wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ce ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin uquba ne. Sai ce wattaqullaha, sai kuma ce wa'lamu, kuma ku sani, inna Allaha shadidul iqab, anna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Idan ku ce za ku yi wasa da aikin addini, Allah subhanahu wataala ya shar'anta muku shi, ga kuma dokokin da ya shimfiɗa muku. In kuka ce za ku yi wasa da wannan, Allah subhanahu wataala zai muku uquba mai tsanani. Wannan tsoratarwa ce ga wanda suka ɗauki aikin hajji abin wasa, sun ɗauke shi zuwa ne kawai a shakata, a hole, a nuna fuska. To mutane su ji tsoron Allah. A dokokin aikin hajjin nan Allah ya shimfiɗa maka shi, shi yasa ya rufe da wannan jan kunnen. Aikin hajji abu ne ya fara da wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku yi su dan Allah. Sannan ku sani, ƙarshe ya rufe ayar cewa ku sani, ku kiyaye dokokin Allah, kuma ku sani Allah fa mai tsananin uquba ne. Wanda ya ce zai yi masa wasa da wannan rukuni daga cikin manyan rukunan aikin hajji, to ya sani zai jawo kansa fushin Allah, zai jawo kansa uqubar Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ka kiyashe mu. Za mu tsaya a nan, kuma za mu tsaya da karatunmu har ila yau, sai kuma bayan sallar abin nan, karamar sallah insha Allah za mu zo mu ci gaba. Amma kafin nan akwai lecture, muhadara da zan gabatar a nan juma'a biyu masu zuwa, 27 ga wannan wata na Afrilu, 27 ga wannan wata na Afrilu, ranar juma'a a wannan masallaci, wato juma'a mai zuwa banda mai zuwa insha Allah akwai muhadara wanda ni ma ban san takenta ba insha Allah.